Assalamu alaikum masu kallon mu, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tare. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta cire sunan wasu mutane uku masu yin takara a jam'iyyar APC. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta karrama wani jami'inta da lambar yabo. Jami'an tsaron DSS sun kama wasu mutane da suke damfarar mutane da sunan za su yi musu katin zaɓe. Wasu 'yan bindiga sun kai hari ofishin 'yan sanda a ƙaramar hukumar Bukkuyum a jihar Zamfara. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Asabar 25 ga watan Zulƙa'ada shekara ta 1443 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Yunin shekara ta 2022 miladiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta cire sunan shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan daga cikin sunayen 'yan takara da kuma wasu mutane biyu da suke neman takara a zaɓe mai zuwa. Bayan cire sunan Ahmad Lawan, hukumar ta cire sunan gwamnan jihar Ebonyi David Umahi da kuma ministan Neja Delta Sanata Godswill Akpabio, wanda kafin zaɓen fidda gwani suka tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a a hukumar ta INEC shine ya sanar da cire sunayen 'yan takarar da hukumar ta fitar a jiya Juma'a. Kwamishinan ya bayyana cewa idan jam'iyya ta miƙa wa hukumar zaɓe sunan wani ɗan takara wanda ba ta hanyar zaɓen fidda gwani aka zaɓe shi ba, to babu shakka hukumar ba za ta sanya sunansa ba a cikin 'yan takara. Ya ƙara da cewa dukkan wanda hukumar zaɓe ba ta ambato sunansa ba a jiya Juma'a, to ba ta hanyar zaɓen fidda gwani aka zaɓe shi ba. Sannan ya ce babu wata doka da ta tilastawa hukumar zaɓen ta sanya sunan wani ɗan takara da ba a zaɓe shi ba ta hanyar zaɓen fidda gwani. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta girmama ɗaya daga cikin jami'anta mai suna Nura Mande da lambar yabo da kyautar kuɗi sakamakon tsintar dala 800 da ya yi a sansanin alhazai da ke jihar tare da mayarwa da mai su. Kakakin 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ne ya fitar da sanarwar hakan. SP Gambo Isa ya ce ɗan sandan yana da muƙamin kwansitabulare. Kwamishinan 'yan sandan jihar Idris Dabban Dauda ya ba shi kyautar naira 30,000 sakamakon gaskiya da ya nuna, wanda kuma hakan ne ya sanya rundunar ta ba shi lambar girmamawa. Jami'in ɗan sandan ya tsinci kuɗin ne a lokacin da yake tsaka da aiki a sansanin alhazan, wanda kuɗin ya kasance mallakin masu tafiya ibadar aikin hajji. Kwamishinan ya kuma yaba wa jami'in matuƙa sakamakon ƙoƙarin da ya yi, sannan ya bayyana cewa hakan kishin ƙasa ne kuma abin koyi ne. Jami'an tsaron DSS a jihar Nasarawa ta cafke wasu mutane da suka buɗe wajen yin katin zaɓe na bogi a jihar. Jami'an sun kama mutanen ne a lokacin da suke tsaka da damfarar mutane tare da amsar musu kuɗaɗe da sunan za su yi musu katin zaɓe. Mutanen sun buɗe guraren yin katin zaɓen ne na bogi a cikin ƙananan hukumomi 13 da ke jihar. Shugaba a sashen wayar da kan al'umma a hukumar zaɓe ta INEC a jihar, Ibrahim Anawo, ya bayyana cewa 'yan damfarar suna karɓar naira 1,000 daga hannun al'umma da niyyar za su yi musu katin zaɓe. Shugaban ya ƙara da cewa jami'an DSS sun kama mutanen ne a makarantar sakandaren kimiyya ta gwamnatin jihar da ke garin Lafiya a lokacin da suke rabawa mutane fom ɗin da za su yi musu katin zaɓe. Jami'in ya bayyana cewa an kama 'yan damfarar ne a sakamakon wasu bayanan sirri da kwamitin da hukumar zaɓen ta kafa domin gano waɗanda suke karɓar kuɗaɗen mutane da niyyar yi musu katin zaɓe. Anawo ya ce 'yan damfarar sun shaidawa mutane cewa suna yin katin zaɓen ne da haɗin gwiwa da hukumar ta INEC da ƙungiyarsu ta matasa don su yi wa mutane katin zaɓen.
Ya ce a baya ƙungiyar ta rubuto takardar neman amincewa da haɗin gwiwa da hukumar, amma hukumar ta ƙi amince musu, daga bisani kuma suka je suka buɗe gurare suna karɓar kuɗaɗen mutane da sunan za su yi musu katin zaɓe. Ibrahim Anawa ya ce 'yan damfarar su ne waɗanda suke ɓata wa hukumar zaɓen suna, inda ya ce hakan ba zai yiwu ba. Shugaban ya ce jami'an hukumar ta DSS za ta aikewa da 'yan sanda mutanen domin gudanar da bincike a kansu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma ku sanar mana da wasu abubuwa da suke faruwa ta yankunan ku ta kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa sun samu nasarar ceto mahaifiyar Alhaji Tijjani Ibrahim, ɗan takarar sanata a jihar Jigawa ta tsakiya, Hajiya Fatima Ibrahim, daga gurin wasu 'yan bindiga da suka yi garkuwa da ita a Kano. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Lawan Shisu, shine wanda ya bayyana faruwar lamarin ga manema labarai a garin Dutse, babban birnin jihar. Kakakin ya ce lamarin ya faru ne a ranar Litinin a lokacin da 'yan ta'addan suka kutsa kai gidan mahaifiyar ɗan takarar sanatan, wanda take zaune a unguwar Tsangayawa da ke garin Kiyawa a jihar. Lawan Shisu ya ƙara da cewa jami'an 'yan sanda sun samu nasarar kuɓutar da ita ne a ƙaramar hukumar Kumbotso cikin rukunin gidajen Ɗanladi Nasidi da ke Kano. A yayin jawabin kakakin 'yan sandan bai sanar da cewa an biya waɗanda suka sace ta kuɗin fansa ba ko bayan kuɗin fansa ba bayan da suka buƙaci kuɗin fansar ko kuma sun yi musaya sun yi artabu da su kafin su karɓo ta. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun ƙone ofishin 'yan sanda da shaguna da gidaje a Zamfara. Lamarin ya faru ne a ranar Alhamis a garin Zugu da ke cikin ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar. Wani shugaban matasa a garin na Bukkuyum, Abubakar Garba, ya bayyana cewa harin na 'yan bindigan Bai yi sanadiyyar rasa rayukan al'umma a yankin ba, amma mutane da dama sun samu raunuka. Abubakar ya ƙara da cewa harin na 'yan ta'addan ya tilastawa wasu daga cikin mazauna yankin tserewa daga gidajensu domin tsira da rayukansu. Shugaban matasan ya ce 'yan bindigar sun ƙone gidaje guda uku da shaguna waɗanda suke maƙwabtaka da ofishin na 'yan sandan. Shi ma wani basarake a yankin ya bayyana cewa jami'an na 'yan sandan sun tsere kafin 'yan bindigar su isa ofishin. Muhammad Shehu, wanda ya kasance mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar, bai ce komai ba dangane da faruwar lamarin. Jami'an 'yan sandan Najeriya haɗin gwiwa da jami'an 'yan sandan ƙasa da ƙasa sun ƙwato wasu motoci da aka sace a Najeriya tare da kai su jamhuriyar Nijar. Kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi ne ya tabbatar da hakan. Sufeton 'yan sandan Najeriya Usman Alƙali Baba ya jinjina wa jami'an na 'yan sandan waɗanda suke yaƙi da manyan laifuka a ƙasa da ƙasa. Alƙali Baba ya kuma sake jinjina wa sashen binciken manyan laifuka sakamakon bayanan da suka samu domin aikin daƙile yunƙurin manyan laifuka da aikin manyan laifuka a ƙasa da ƙasa. Usman Alƙali Baba ya bayyana hakan ne a lokacin da jami'an na 'yan sanda suka samu nasarar kuɓutar da motoci guda uku da suka yi da. Usman Alƙali Baba ya bayyana hakan ne a lokacin da jami'an na 'yan sanda suka samu nasarar kuɓutar da motoci guda uku da aka yi. Usman Alƙali Baba ya bayyana hakan ne a lokacin da jami'an na 'yan sanda suka samu nasarar kuɓutar da motoci waɗanda aka sace daga Najeriya aka kai su jamhuriyar Nijar. Masu kallon mu, daga duka anan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunan da ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim ne, Khadija Ahmad Tayi nake cewa Allah ya bamu alkhairinsa.